Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Tasirin So. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Suleiman ya miƙa Maimuna takarda tana karantawa, saki uku ras. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Na rafsa wata ƙara, ni dai daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba. Sai da na kwana 3 a asibiti, a na huɗu aka sallame ni. Shi kuwa Suleimanu ya fita hayyacinsa, sai da ya kwana 7 sannan ya dawo hayyacinsa. Ganin sakin da ya min ya gigita mahaifana, har suke jin sun tsane shi, don a ganin su ya musu butulci. Duk da haka a kullum sai ya zo ya gaida mahaifana, amma da ƙyar suke amsawa. Ai kuwa na nuna ban san halin ko in kula da suke yi masa ba. Sai innata ta hau masifa. Wata rana ma da na ce mata ni har yanzu ina son sa, sai ma ta hau duka na. Amma duk da hakan bai sa na tsani Sula ba. Abin da ya ɗaure min kai kuwa, ashe ko da na yi aure hakan bai sa Alhaji Bala ya daina zuwa gidanmu ba. Alkhairi kullum yake musu.
Kaji mai. Ashe yana zuwa duk da an yi auren, irin ya ja gefe yadda ka ga da yanzu an sako ta, to tunda an sako ta shi zai zo ya da ita.
Kusan duk wata sai ya kashe musu abin da ya fi naira miliyan. Hatta gidanmu ya bige ya canja gini, ya zuba musu sabbin motoci, abin da ya sa na ida tsanarsa kenan. Gashi ya samu shiga wurin mahaifana sosai fiye da kima. Gidanmu ya zame masa tamkar nasa da ya mallaka. Abu wasa-wasa kullum sai ya aiko min da iya yin siye-siye, ba na karɓa. Na tsani duk abin da ya fito daga hannunsa, amma inna ta rinƙa masifa. A dole nake karɓa, amma ban taɓa amfani da komi ba. Ranar da na gama idda, wani abin baƙin ciki ya same ni. Wai Alhaji Bala yana neman aure na. Na bijire na fita, na wulaƙanta shi sosai, amma sai ya sa dariya yana faɗar, ki iya sani, na riga na saye mahaifanki. A wannan karan sai dai ki sa haƙuri domin na ma aure ki, na gama. Na juya na koma gida cike da baƙin ciki, kullum zuwa yake kuma kullum wulaƙanta shi nake, amma baya zuciya kamar kare. Daga baya ne ya faɗa wa Alhaji irin abubuwan da nake masa. Mahaifina ya zo gida cikin zuciya ya same ni rungume da 'yan 'ya'yana, ya hau yi min faɗa da baki kamar zai cinye ni. Ya ce, idan na kuma faɗa wa Alhaji Bala wata baƙar magana sai ya sallame ni. Inna kuwa da ta ji har da duka tana iƙirarin sai dai na bar musu gidansu idan har ba na son Alhaji Bala. Ba yanda na iya, babu yanda zan yi. Ina ji ina gani na amince aka ɗaura mana aure da Alhaji Bala. Kamar yadda Suleiman yake zuwa gidanmu duk safiya bai fasa ba, duk da kuwa irin mugun kallo da rashin kulawa da ƙiyayya da mahaifana ke nuna masa. A kullum sai na yi kuka saboda irin wulaƙanci da cin fuska da Suleiman ke gani daga gurin iyayena. Sai dai ba yanda zai yi. Duka da zagi shan shi nake akan Suleiman kamar mi. Ran da aka ɗaura aure na, Suleiman ya zo, bayan ya gaishe da inna ya ce yana so a kirawo ni zai mun fatan alkhairi. Inna ta dube shi a tsiyace ta ce, to ba za ta zo ba, marar mutunci. Kai idan har kana da kunya za ka sake bari mu yi ido huɗu da kai? Mutumin da bai san halacci ba, to ba za ta zo ba. Idan ma 'ya'yanka ne to ka shirya za a maido maka da su, don ba da su za ta tafi ba. Bayan da Suleiman ya yi haka ya miƙe ya tafi yana tunanin idan aka kawo masa yaran 'yan shekara biyu biyu to ya zai yi da su. Shi dai ba gurin kai su ke gare shi ba, dama su ne iyayen nasa, to su ma sun ƙi shi. Bai san ina zai sa kanshi ya ji sanyi ba. Inna ta fara bambami faɗa akan na ba wa Sule 'ya'yansa, ni kuma na bijire ba zan bayar ba. Tana duka na tana komi, na haɗiye don ba na jin zan iya rabuwa da su. Lokacin da Bala ya zo, kamar ya san me ke faruwa, shi ma magana ya mun akan mayar da yaran. Na kuwa zauna na zazzaga masa ruwan masifa, na koma abuna. Kawai sai ya samu Alhaji da maganar. Tsaye ya kirawo ni ya ce na koma gida na haɗa wa yaran nan kayansu, gobe da ubansu ya zo a bashi su. Ji ne tamkar ya aza min wuƙa a maƙogwaro. Na rafsa wani uban ihu, kuka nake ina roƙon baba, amma bai saurare ni ba. Da safe Suleiman na zuwa, innata ta ce na bata 'ya'ya, na ƙi, na ƙanƙame su a jikina. Ai kuwa wayar wuta ta ciro ta shiga jibgata da ita, amma duk da hakan ban yarda ba. Sai da Alhaji ya zo yana ƙoƙarin yi min baki na saki 'ya'yan. Ina kallo innata ta fita da su, ba yanda na yi, kawai sai na faɗi na sa kuka.
A lokacin da zan ga mutuwa, to da zan bi ta ta ɗauke ni, don rayuwar kwata-kwata ba ta da amfani a gare ni. Na shaƙu da 'ya'yana, ina matuƙar ƙaunarsu, su ne suke ɗebe min kewar mahaifinsu, amma kuma an raba ni da su. Lokacin da Inna ta kai wa Suleiman 'ya'yan, kuka ya saka mata yana ba ta haƙuri akan dan Allah ko ta taimaka ta riƙe mai su, amma ina, ta shafa wa idonta kwalli, ta ci masa mutunci, ta goranta masa, ta yi masa wulaƙancin da ba a taɓa masa makamancinsa ba a duniya. Yana kuka haka ya bar gidan, wanda ya juya ya masa kallon ƙarshe, ya alƙawarin ko iyayensa ke cikin gidan nan ya bar su har abada. Ina ji ina gani aka wanke ni aka kai ni gidan Alhaji Bala, ɗan saurayi mai aman kuɗi. Zaman gidansa zama ne na ƙunci da ƙiyayya. Bayan wasu watanni Allah ya ƙaddara za a same ka. Lokacin da na samu cikinka sai na rage abubuwan da nake. Mahaifinka na nuna min kulawa, amma bai taɓa burge ni ba. Daga ƙarshe shi ma sai ya watsar. Muka ci gaba da zaman doya da manja, har ina iƙirarin da na haifi cikin zan bar masa gidansa, ko da kuwa bai sani ba. Shi kuma ya ce sai ya zarge iyayena su biya shi duk abin da ya kashe. A haka Allah ya sauke ni lafiya na haife ka. Kwatsam Allah ya ɗora min tsananin so da ƙaunarka, wanda har ya wuce hankali, har nake ji ƙwara na rabu da raina da har na rabu da kai. Soyayyar da nake ma ta jaza min zama cikin gidan nan ba don ina so ba. A lokacin da Alhaji Bala ya lura da irin son da nake maka, sai ya dinga fakewa da kai. Da na masa abu sai ya ce zai karɓe ka ya kai ka reno. Ni kuwa idan akwai abin da na tsana bai wuce wannan kalmar ba. Hakan ya sa na haƙura na zauna da shi lafiya. Na ringa ba shi duk wani haƙƙoƙi da suka wajabta a kaina, amma ba wai don ina son sa ba. Har Allah ya kawo min girmanka. Amma har gobe ban taɓa jin son Alhaji Bala a zuciyata ba. Son da nake maka ne nake zaune da shi, don ba na son rabuwa da kai. Ashe kenan na fi kowa son ka da tausayinka, Mubarak. Kukan da take ya hargitsa masa zuciya, ya rasa da kalmar da zai lallashe ta. Ta ci gaba, Mubarak, Alhaji Suleiman Isa na Ta'ala shine mahaifin 'ya'yana, ministan kuɗi na Najeriya. Kaga ashe kuwa shi arziki na Allah ne. Mubarak ya ce, Umma, ki daina kukan nan don Allah. Ta goge hawayen da take, ya fita har a lokacin kuka take, shi kanshi kukan yake sosai. Da daddare bayan ya sallar isha ya shiga falon mahaifiyarsa ya gaishe ta, sannan ya samu guri ya zauna. Cikin tattausan murya ya ce, Hajiya, idan kin amince da aure na da Mubina, idan har kina son kasancewa ta surukarki, to don Allah ki faɗa min. Hajiya ta dube shi, na amince. Ya ce, to, na gode, don Allah duk abin da zan yi ki sa min ido, kuma don Allah kada ranki ya ɓaci akan duk abin da zan yi. Ta yi wani murmushi, ba zai ɓaci ba, Mubarak, in dai har bai taɓa shari'ar musulunci ba. Ya miƙe, to, na gode Hajiya ta. Kai tsaye ɗakin mahaifinsa ya nufa, ya gaishe shi, sannan ya zauna gefe ya ce, Dadi, gurinka na zo. Ya ce, na ji, tashi ka je, ni ma dama yanzu zan neme ku, ku haɗu a falo da Hajiya da kuma Mubina, ina zuwa. Ya ce, to, ya tashi ya tafi. Alhaji Bala yana ƙaunar ɗan nasa fiye da dukiyar da ya mallaka a duniya. Sai dai ya ji a ransa son da yake masa ba zai hana shi cimma burin da ya ɗaura ba shekara da shekaru. Yana zura jallabiyarsa ya fita, ya samu kan kujera ya zauna ya dube su. Hajiya, me yasa kika je gidansu yarinyar nan Mubina kika nema wa ɗana aurenta da izinin wa? Ɗiyar matsiyata, ai babu ɗana babu auren zuri'ar marasa arziki. Don haka na je na ci musu mutunci, kuma kai ma Mubarak babu kai babu Mubina. Da sauri ya kalli mahaifan nasa ya ce, haba Dadi, wannan ba hujja ba ce da za ka hana ni auren Mubina. Wallahi ina son ta, ba zan iya rabuwa da ita ba. Dadi ya dubi Hajiya ya ce, wai ke ina ma maganin da Baffa ya baki, ki ɗauko ki bashi ya sha. Hajiya ta ce, ba magani ba ne, rubutu ne. Ya ce, i, ɗauko ba shi dai. Mubarak ya dubi Dadi ɗin nasa ya ce, Dadi, babu wani likita ko malamin da zai bani maganin ciwon ƙaunar Mubina. Allah shi ne kaɗai zai iya yi min maganin. Shi ma idan an roƙe sa zai ƙara ninka min haƙuri har ta zamo matata, uwar 'ya'yana har gidan aljanna.
Dadi ya ɗaga kai. Lallai Mubarak, ka cika uban taurin kai. To ka sani, na haramta maka auren Mubina, idan kuma ka kafe ka jajirce sai ka aure ta, to zan amince, amma sai ka maido min dukkanin abin da ka san nawa ne, ko da tsinke ne, to ka dawo min da shi. Da sauri Mubarak ya dube shi ya ce, amma Dadi, idan haka ne to wallahi na amince. Ciwon rashin Mubina da zai kama ni, zafinsa ya fi zafin talauci da na rashin komi da zan yi. Ya miƙe ya nufi sashinsa, ya tattaro dukkanin takardun kullayen motoci da na gidaje da ke hannunsa, ya isa ya duka ya bashi. Ya karɓa ya duba, sannan ya ɗago. Akwai saurin takardun gida guda da baka haɗo ba. Mubarak bai so haka ba, don iyayen Mubina ya zaɓarwa ya ajiye musu shi. Tun shekaran jiya ya biya miliyan 1 Umar Sto a zuba kayayyakin kwalliyan ɗaki a cika, amma babu yanda ya iya, haka ya kawo mashi su. Dadi ya miƙe, to za ka iya tafiya, iyayen Mubina su ɗaura maka aure, amma ina mai tunasar da kai jibi ne za ta ƙare aikinta, sai ka bari sai jibin sai na biya mata albashin ko a caɓa kwa hau da shi. Umma ta ɗago idanuwanta na zubar da hawaye ta ce, yanzu Mubarak ka zaɓi rayuwa babu ni? Da sauri ya dafa ta, shi ma kukan yake, ya ce, Umma, duk inda nake ina tare da ke, addu'a kawai nake nema daga gare ki. Kukan da take ya karyarwa da Mubina zuciyarta, ita ma ta sa kuka. Hajiya ta haɗa su duka ta rungume su, su ma wani irin kuka suke. Washe gari Alhaji ya ce yana son ya kai Hajiya gidan wani abokinsa da ya zo daga Germany, shi da iyalinsa. Har cikin zuciyar Hajiya bata so tafiyar ba, tana tsoron abin da zuciyarta ke raya mata ya faru a gidan. To, mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da biyo mu a cikin littafin namu